Amma me yasa wannan batu yake da muhimmanci? A shekara ta 2023 ne gwamnatin Shugaba Bola Tinubu ta cire tallafin mai, lamarin da ya haifar da tashin farashin man fetur da kuma ƙarin tsadar rayuwa. Gwamnatin ta ce cire tallafi ya cici kuɗaɗen gwamnati ne, amma mutane da dama na kuka kan tsananin da rayuwarsu ta shiga sanadiyan hakan.
Atiku ya ce idan ya zama shugaban ƙasa zai rage wa 'yan Najeriya wahala ta hanyar dawo da tallafin, sai dai daga baya ya yi ƙarin haske kan cewar ba wai zai dawo da tsohon tsarin tallafin da ake zargin yana cike da almundahana ba ne. Maimakon haka, ya ce zai mayar da tallafin zuwa samar da man fetur a cikin gida domin rage farashin cikin tsari wanda zai tantance da kuma kasancewa a fili mai cike da sanya idanu a kansa.
Sai dai gwamnatin Tinubu ta yi watsi da wannan batu. Fadar shugaban ƙasa ta ce mayar da tallafin baya zai yi wa tattalin arzikin ƙasa illa, zai kuma ƙara wa gwamnati nauyin kashe kuɗi, kuma zai iya dawo da matsalolin cin hanci da aka saba gani a tsohon tsarin tallafin mai.
A gefe guda kuwa, masana tattalin arziki na cewa muhimmin abin tambaya shine yadda za a yi amfani da kuɗin wannan sabon tsari idan aka aiwatar da shi. Wasu na ganin cewa zai rage wahalar al'ummar ƙasa, yayin da wasu ke ganin zai jefa ƙasar cikin wata sabuwar wahala da nauyin basuka idan ba a tsara shi yadda ya kamata ba.
Saboda haka wannan batu ya zama ɗaya daga cikin manyan abubuwan yaƙin neman zaɓen 2027. Masu jefa ƙuri'u za su saurari hujjojin ɓangarori biyu kafin su yanke hukunci kan wace hanya ce tafi dacewa da tattalin arzikin Najeriya.
Mu ci gaba da bibiyar alƙawuran 'yan takara tare da nazartar yadda za su ci gaba da alƙawuran da za su shafi rayuwar al'umma kafin ranar zaɓe.
Ranar zaɓe.